Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. Yau a taskata mu da ni Umar Faruk Musa zan gabatar, muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya. Sai kuma Umar El Faruk Ahmed, ma'aikaci a gidan rediyon Vision FM da ke Abuja. Sai kuma Dr. Aliyu Harande, dan jarida kuma mai sharhi kan al'amura a Najeriya. A jerin abubuwan da za mu duba a taskata Idon Mikiya a yau, mafi yawan shirin zai ta'allaka ne akan matsalolin tsaro, inda aka kai wani hari akan manoma a jihar Borno, inda aka kashe sama da mutane 110, kuma aka ce akwai wasu da dama da suka jikata ba a san makomasu ba. Wannan halin yana kasancewa ne a daidai lokacin da matsalolin tsaro suke ƙara taɓarɓarewa a arewa maso yammacin Najeriya kuma, inda manyan hanyoyin Kaduna zuwa Abuja, Kaduna zuwa Kano suke fuskantar mummunan ta'addanci, har ma yankuna suka shafi Katsina da Zamfara da kuma Sokoto. Ali Ndume yana gaba-gaba a jerin waɗanda ke mara wa shugaba Muhammadu Buhari baya ko ta halin kaka. Amma daga baya bayan ana ganin kalamansa suna nuna ya dawo bayan tafiyar, domin a wani taro da suka haɗe da shi da tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan, Ali Ndume ya roƙe shi gafara cewa ya mai mummunan fahimta a lokutan baya. Menene dalilin da aka taso Alhaji Yusuf Bichi a gaba a matsayin shi na shugaban hukumar DSS ta Najeriya, bayan da waɗansu kafin watsa labarai suka yi yarfe cewa wai ana ɗauka waɗansu matakai na ladabtar da waɗansu ma'aikatan hukumar akan maganar rigima da ta kawo EndSARS? Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a taskata mu ta Idon Mikiya, amma yanzu mu hada da Maiduguri. Wannan labarin, Malam Nasir Zaharuddin, kusan ya barje duniya, domin har da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da bayanai tana juyayi, tana tir da Allah dare akan wannan mummunan ta'addanci da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka yi wa manoman shinkafa. Ka bi kadin wannan labarin, wani tsokaci za ka iya akai?
Umaru, wato ran 9 ga watan Fabrairu na wannan shekarar aka je garin Auno, kilomita 25 daga Maiduguri, aka kashe mutane 30. Gashi kuma wannan karan sai aka je garin Zabarmari. Zabarmari kilomita 20 ne daga garin Maiduguri. Wannan karan kwantar da mutanen aka yi, aka yi musu yankan rago. Gwamnati ta ce mutum 43 ne aka yanka. To, amma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutum 110 ne aka yanka. Kuma za mu fi yadda da bayanin Majalisar Ɗinkin Duniya don me? Domin kwanan baya aka ɗauke wani ba Amurke, kuma Amurka ɗin nan a nan ne hedikwatar Majalisar Ɗinkin Duniya take. Cikin sa'o'i 12 suka ɗauko hotunan inda mutumin nan yake, har suka gano inda yake. To yanzu ko ire-iren waɗannan abubuwa da ake ana yi ne akan irin tauraron ɗan adam ɗin na satellite. So duk abin da yake faruwa a ko'ina a duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya tana da na'urorin da za su tattaro bayanai da za su iya gani. Saboda haka mu ce an kashe mutum 110, an kwantar da su, an masu yankan rago. Wannan abin ana yin kisa, ana ta'addanci a duk duniya, amma irin wannan dabbancin ta'addancin kuma gashi dab da Maiduguri, inda ake da wato rundunoni na sojan ƙasa, sojan sama, sojan ruwa, 'yan sanda, duk wani harkar tsaro akwai a gurin nan. Amma aka zo aka yi irin wannan abu, a ce an kwantar da mutum 110 an yanka su, babu wanda ya san me ake yi a cikin ma'aikatan tsaron Najeriya, waɗanda ga sunan sojoji a hanya an sassaka su, a ce ba san an yi wannan abun ba. To gaskiya akwai walakin a cikin wannan harkar tsaro.
Malam Nasiru, na ga shugaba Muhammadu Buhari tun ranar Lahadi da dare an fitar da sanarwa ana tur da Allah dare, shi na kwatanta abin da aka yi da hauka akan mugun aikin da ta'addancin ya haifar da irin hanyar da suka bi wurin yanka mutane. A yau Litinin kuma ya tura da tawaga wadda ta ƙunshi shugaban majalisar dattawa da shugaban ma'aikatan fadar gwamnati da mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro da waɗansu ministoci domin a wakilci gwamnati a wurin jajanta wannan lalurar da ta samu al'ummar ko ta ƙara samu al'ummar yankin Maiduguri. Wasu na ganin bayan jajantawa akwai wani abu da shugaba Buhari ya kamata ya yi, domin wannan ta'adin ya zo a daidai lokacin da kusan aka gaji, aka kusa fitar da rai akan maganar tsaro cikin Najeriya.
To, Allah wadai, Allah wadai, ko da yaushe aka yi wani abu, shi shugaba Buhari kawai abin da ya iya shine Allah wadai. Kuma mutane abin da suke so su gani shine kai ne shugaban Najeriya. Mun ga abin da ya faru a Nijar lokacin da aka kakkashe musu wasu sojoji kamar guda 70. Shugaba Mahamadou Issoufou nan take tsige dukkanin shugabannin sojojin sama da ƙasa. A Chadi da aka yi irin wannan shegantakar, shugaba Idris Deby, wanda da shekara 9 kawai shugaba Buhari ya girme shi, shi da kansa ya ja tankokin yaƙi suka taho. Aka zo sai da ya ɗaiɗai da mutanen da suka yi wannan ta'adin. Shugaba Buhari, kana zaune a Abuja, mai kake yi? Duk shugabannin duniya idan irin waɗannan abubuwan sun faru a ƙasarsu, tashi suke da kansu su je gurin. Don me za a tura wakilai gurin? Me mutanen Maiduguri za su ce idan sun ga waɗannan wakilan? Eh, wanda ya ja tawagar wakilan, shugaban majalisar dattawa ɗan arewa maso gabas ne. Yawa yawan waɗanda suke ciki mun ga 'yan arewa maso gabas, kamar shi mai ba da shawara a harkokin tsaro. To me zai hana? Ai ya kamata liman yana ciki, ba ma mu ba. Wannan abin da ya faru abu ne da bai taɓa faruwa a ko'ina a duniya ba. A kwantar da mutane sama da mutum 100 a yanka su yankan rago, kuma kana zaune a Abuja, mai kake a Abuja? Ya kamata a ce shugaba Buhari shine ya je Maidugurin nan. Waɗannan mutane masu cewa ba a kyauta ba, hakan shi ya kamata. Kuma ba wai ran Litinin ba, a'a, Asabar aka yi wannan abu da dare. Ya kamata a ce ran Lahadi shugaba Buhari ya sauka a Maiduguri. Ai shine hafsan hafsoshi ko kuma shine babban shugaban tsaro na Najeriya. Ba abin da ya kamata ya ji tsoron zuwa wannan gurin. Kuma ba kamar yadda ya a Auna ba, idan ya je Maiduguri kamata ya wuce kilomita 20 ɗin nan zuwa Zabarmari, ya je gidajen mutanen nan a musu jaje. Haka muka ga shugabannin ƙasashen duniya suna yi.
El Faruk, me ake fatar shugaba Buhari ya yi gani yadda wannan labarin juyayin ya bazu a cikin duniya, yadda ake ta kokawa, yadda ake tur da Allah, yadda ake juyayi, yadda ake ga kasawar sha'anin tsaro, yadda ake ganin karar cewa Najeriya kamar tana hannu 'yan ta'adda ne, dakarun tsaro sun kasa mamaye su ko sun kasa gama da su har suna haɗuwa su yi wannan ƙarfin? Kuma wasu al'ummar da muka karanta bayanansu a wannan yanki na Zabarmari da abin da ya faru, an ce sun bayyana wa sojoji cewa ga abin da suke hanguwa ko suke hasashe da irin matakan da aka ɗauka kwanan nan, sun karya wasu 'yan Boko Haram, sun tona wasu asiri, an kakkama su. Don haka sai a yi mamaki, in har gaske ne an ba da rahoton nan, ya za a yi a bari har a yi wannan ta'adin jami'an tsaro su ɗauki mataki ba?
To, a rundunar sojin Najeriya ta fitar da nata sanarwar, kamar yadda su shaidun gani da ido kamar Abubakar Salihu da kuma Malam Alhaji, daga cikin waɗanda manoman ne da wannan abu ya ritsa da su, sun sanar da kusan jami'an tsaro da ke tabbatar da tsaro a wannan yanki na cewa ga matsalar da ta kunno kai za kuma ta iya wato shafan al'umma. Daga bisani kuma na ga sanarwar da ita kanta, ko in ce Malam Garba Shehu ya fitar akan cewa ba a sanar da su kansu jami'an tsaro ba. Amma shi Janar Onochie yana magana ne akan abin da ya shafi kisan da aka yi, wato 43 yake magana, ba kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta faɗi ba, duk da Malam Nasiru Zaharaddin ya jaddada cewa wannan kisa na Majalisar Ɗinkin Duniya zai iya tabbata bisa ga la'akari da wani wato yunkuri da aka yi na ci gaba. To amma idan ka ɗauki duka waɗannan bayanan ka haɗa su, ko ma mutum nawa ne aka kashe, ba abin Allah wadai ne kaɗai ya rage ba. Sannan kuma su kansu waɗannan jami'ai da suka san za a kai wannan hari, Kamata ya yi ma tuntuni su ba manoman nan kariya ko su hana su fitowa idan ma akwai buƙatar hana su fita wannan aikin. In kuma akwai buƙatar manoma gungu irin wannan za su je su aikin noman shinkafa da ake ta cewa a tsaro ya dawo, a koma a yi kasuwanci, a yi sana'o'i, ya kamata a ba su tsaro daga zuwansu har komawansu gidajensu. Tunda gwamnan Borno nan yana ta shirin mai da 'yan gudun hijira gidajensu, to wannan ƙarfafa gwiwa ne ko sace gwiwa? Kaga ba wanda zai tunanin cewa wannan yaƙi an gama shi. Sannan ana buƙatan a kori waɗannan jami'an tsaro na sojoji da suka gaza kawo ƙarshen waɗannan matsalolin tsaro. Ƙungiyar haɗakan 'yan ƙungiyoyin fararen hula sun fito sun yi magana, ƙungiyar tabbatar da tsarin mulki sun fito sun yi magana, yadda ɗaya daga cikin wato masu magana daga ciki Ayoro ya yi magana akan cewa ya kamata shugaba Buhari kai tsaye tun a ranar Lahadi ya kori duka waɗannan hafsoshin tsaron, saboda ba a buƙatan ci gaba da zaman su a wannan wuri. Me yasa ba a kore su ba har yanzu? Shekara sama da 5 ana abu ɗaya, an kasa kuma magance wannan abu ɗayan. Gashi waɗannan matsalolin a matashiyar ka faɗa sun fara ƙara yawaita. Hanyar Kaduna zuwa Abuja, hanyar Kano zuwa Kaduna ya zama tarko, babu yadda za a yi al'umma su bi waɗannan wurare. To dole ne, kamar yadda shi Shehun Borno yake magana, kilomita 5 daga wajen Borno baya iya yiwuwa ma ɗan Borno cikin kwanciyar hankali. Ya kamata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gane cewa wannan abun ya fi gaban Allah wadai, ya fi gaban jaje, ya fi gaban biyan kadi, ya fi gaban biyan diya. Kamata ya yi idan kiɗa ya sauya, rawa ma ya kamata ta sauya. Waɗannan hafsoshin tsaro, mutanen nan sun ce sun gaji da su, komun rawan da suke takawa babu abin da za su iya yi na wani farfado da wannan yanki. A sauya su, a kawo wasu. Idan suka gaza, to za a iya cewa lallai shugaba Muhammadu Buhari ya fi 'yan Najeriya gaskiya, saboda shi ya ƙi koransu, 'yan ƙasa suka matsa a kore su, ga waɗanda aka kawo su sabbin ba su abin da ya kamata ba. In kuma an samu sakamako, to dama ci gaban ƙasa ne ake buƙata, kuma an samu.
Dr. Harande, rashin korar jami'an tsaron nan ya kawo kace na ce ƙwarai da gaske a cikin ƙasa. Kusan shekara ɗaya zuwa ɗaya da rabi da ta gabata ake ta matsa lamba shugaba Muhammadu Buhari ya sallame su, domin bayan da wa'adinsu ya ƙare, kuma ana ganin cewar dabarun masu ƙare domin ci gaba da matsalolin da ake samu. Daga baya bayan nan muna jin nasarori da ake samu a yankunan kamar Katsina da Zamfara, inda ake kai musu hare-hare ta sama kuma ana cin galaba a kansu. Amma wannan samamin daga wannan ɓarnar da aka yi a Zabarmari ta Borno ya nuna cewa kamar jami'an sojoji, ko da mutum ɗaya ne aka yanka, kamar ba su da, in ma sun ce ƙauyawan da suka ba da labarin sun faɗa ba gaskiya ba ne, to in har za a zo a yi wannan babban ta'adin, ya nuna cewa sojojin ba su da bayanan sirrin abin da ke faruwa a gurin wannan yaƙin da suka yi kenan ko?
Wato, Haji Umar, ina so ka fahimci wani abu ɗaya. Mun sha magana tun ba yau ba a game da tsaro na ƙasar nan. Mun yi magana akan su wa'innan hafsoshin sojoji, a hafsoshi da ake da su a Najeriya, wanda 'yan Najeriya suka yi ta kiraye-kiraye ta kafofi da dama cewar a sauke su. Ka san ba bila adadin mun yi magana akan haka, amma har wa yau zaka ga cewar babu wata ko gezau baka gani daga shi shugaban Muhammadu Buhari ba. Kuma kar ka manta, Muhammadu Buhari a kwanakin baya da kanshi ya fito yake tunƙaho cewar shi gwamnatin shi gwamnati ce mai buɗaɗɗen ƙofa, gwamnati ce mai sauraron koken al'umma. Ta ina koken al'umma yake wanda za a ce gwamnatin nan tana sauraron shi, wanda 'yan Najeriya ta kafafe da dama sun fito sun ce a sauke wa'innan shugabannin hafsoshin nan gabaki ɗayansu? 'Yan majalisun ƙasa waɗanda suke wakiltan al'ummar ƙasa su da kansu sun fito sun ce a saukar da su. To kaga wannan ya tabbatar maka da cewar magana ce kawai ta shaci faɗe, irin wanda Muhammadu Buhari idan ya sha ainihin kofin shayi ya ji daɗi sai ya furta magana.
To amma ba ka ganin kamar a matsayin shi na tsohon janar na soji wanda ya taɓa yaƙi, ya san dabaru da matsalolin yaƙi fiye da 'yan Najeriya da ke ta kiraye-kiraye cewa ya kori 'yan hafsoshin tsaro?
Malam Umaru, kana so ka ce kenan a duk cikin wa'innan masu kiraye-kirayen babu tsofaffin sojoji a Najeriya? Babu su a cikin wa'inda suke kiraye-kiraye? Akwai wa'inda ma suna gaban shi shugaba Muhammadu Buhari a aikin soja. Sun fi shi sanin harkar tsaro ta ƙasar nan. Sun yi kiraye-kirayen nan. Ai wannan duk magana ce kawai nake gaya maka, Muhammadu Buhari kawai yana abin da yake so wanda babu Ko ɗaya daga cikin abin da al'ummar Najeriya suke so. Wannan kenan. Sannan idan muka koma kuma muka dubi su kansu jami'an shugabannin wannan tsaron, waɗanda har yau ba a ga wani katabus da suke yi ba. Malam Umaru, muna magana ne fa akan mutum 100 da wani abu, ba fa muna magana ne akan shanu 100 da wani abu ba, ko kuma muna magana akan kiyashi 100 da wani abu. Muna magana ne akan ɗan adam wanda tun ran da aka yi wannan abu, Muhammadu Buhari wai sai kaga an fitar da sako ta shafin Twitter guda uku, su ne ran mutum. Ainihi a duk iya zamana a rayuwata, a yawace yawace na, a bincike bincike na, ban ga ƙasa wadda ta maida ran talaka wulaƙantacce ba. Ina mai tabbatar da cewa irin gwamnatin Najeriya wanda za a kashe mutane sama da 100, wai gwamnati ta fito a shafin Twitter tana cewa kaza. Shi Muhammadu Buhari ba talakawa ne suka zaɓe shi ba, zai zauna yana cikin farfajiyar shi yana tsoron shi a kashe shi ne, shi yasa yake tsoron ya je Maiduguri ko menene? Su al'umman Maiduguri ba mutane ba ne kenan? Wannan yana nuna maka cewa Muhammadu Buhari bai ɗauki rayuwar talaka wani abu ba.
Malam Nasiru, maganar sallama sojojin nan idan ba ta yi ba ta wannan hanyar da 'yan ƙasa suke nema, shin su a raɗin kansu, na ga ana ta kira a kansu cewa in ma shugaba Buhari ko gwamnatinsa ba ta kore su ba, su a raɗin kansu aje kai aiki. Saboda haka ƙasashen da aka ci gaba, haka ƙasashen da aka waye ake yi, idan an yi ta'adi, an yi ta'adi ire-ire, ko ya zo wannan ya zo a daidai wannan lokacin, ko a daidai lokacin da kuma wa'adinsu ya riga ya daɗe da ƙarewa, don ba a san yanzu wace doka ko iko ne ke riƙe da su a wannan mukaman ba. Kamata ana gan kamar su aje wannan mukaman su yadda ƙwallon mangwaro su huta da kuda, domin a baiwa wani sabon zubi, zai fi musu kima da daraja bisa ga su jira sai ma an ci an sallame su, ko kuwa?
To, ai abin da zaka kula shine, wato yanzu na yadda da wani masani a nan Najeriya da ya ce aikin gwamnati a Najeriya kashi 70 gulma ce da munafunci da kisisina, kashi 30 ne kurin aikin. To wannan shi ya kama wannan gabar ta wato su dai raɗin kansu ba za su canja ba, saboda ana zargin akwai wasu mutane waɗanda suke a farfajiyar gwamnatin a cikin gidan shugaban ƙasa da suka ɗaure musu gindi, da su ake kashe mu raba idan an ba da waɗannan kuɗaɗe da ba a sawa cikin harkar yaƙin nan. Kuma wannan mun an yi kira ba so ɗaya ba, ba so biyu ba ma, suna kan aikin nasu. Shugaba Buhari, ka sa a yi bincike, a binciko kuɗaɗen da ka ce ka bayar, tiriliyoyi da ake cewa an ba harkar tsaron nan. Kowa ya faɗa, har da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya ce tun da ake gwamnati a Najeriya ba gwamnatin da ta ba da kuɗi kan harkar tsaro kamar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. To ina waɗannan kuɗaɗen suka shiga? Ya kamata a ce an auna an ga ina kuɗaɗen nan suka shiga. Kuma ba dabarar ma gaba ɗaya ta ƙare musu. Ya kamata Onoche ɗin nan da kullum zai fito ya bayani, ai an kashe kaza, ai mun yi kaza, mun kora yan Boko Haram, ya san cewa fa irin maganganun da yake shine ma yake kufula, yake tunzura yan Boko Haram ɗin su kai hari. Duk sanda ya shiru zaka ji ƙasar ta yi shiru, amma da sun zo sun ce sun je sun yi ɓarin wuta, sun kama menene, sun kashe waye, to sannan zaka ji yan Boko Haram su kuma sun tayar, sun nuna cewa ba haka ba ne.
El Faro, wasu na ba da shawara cewa a ɗauki sojojin haya, ko ba komi Goodluck Ebele Jonathan ya yi amfani da sojojin haya kuma aka zo aka yi tasirin da ya kai aka yi zaɓe a Najeriya. Wannan lokaci an yi buƙatar su ma fiye da lokacin Goodluck Jonathan ɗin, domin ta ƙara bayyana a zahiri cewa sojojin nan duk ƙoƙarinsu, duk dabarunsu, kamar an ga kasawar, an yi ba ɗaya ba, kusan ba iya ƙirga yawan hare-hare da aka kai musu masu kansu, da yawansu da aka kashe, da ƙauyuka da aka ƙoƙona da sauransu. Kana ganin wannan dabarar ko shawara kuma a ɗauko jami'an tsaro daga Chadi a yi kwangila da su su zo su yi wannan yaƙin ba zai shi wa ƙasa alheri ba?
To kusan ai Chadi ma ta zama zakaran gwajin dafi idan ka lura da abin da ya faru a kwanakin baya na kamar shi yadda Malam Nasiru ya yi magana akan shi Idris Deby Itno da ya jagoranci tawagar sojin ƙasar suka yaƙi mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da suka yi musu barna jim kaɗan. Da in baka manta ba, akwai haɗakan ƙasashen Afirka da ke yaƙi da wannan Ƙungiya da matsalar tsaro da ke yankin arewa maso gabas, saboda ma kusan ƙasashen su kansu wannan yaƙi ya taɓa su saboda cinikayya da kuma mu'amala ta wato ƙasa da ƙasa. To akwai buƙatar na a ɗauko irin waɗannan jami'ai domin su taimaka wa sojin Najeriya. Kusan kamar akwai gazawa da daɗewa a wurin aiki da rashin sauye-sauye ga su kansu ƙananan ma'aikata. Su kuma manyan, in ba baka manta ba, an rasa kwamandoji da yawa a fagen yaƙin nan. Akwai Kanal Ali da aka rasa shi, wadda dama shi ma jagora ne wajen yaƙi da 'yan Boko Haram. Sannan kuma akwai Kanal Ɗahiru shi ma da aka rasa shi kwanakin baya kaɗan, wadda shi ma ana sa shi a cikin gwaraza waɗanda ke yaƙi da waɗannan matsaloli. Baya ga ƙananan soji da yawansu, a wasu lokuta ma sai da aka ɓoye mai shugaba Buhari yawan adadin sojojin da aka kashe, wadda garin ma irin ba da rahotanni mabambanta aka dakatar da shi, wato Cesar Chukwu, da shi ne ke zama kakaki a lokacin da Kuka Sheka aka ya je ƙarin ilimi. To kaga irin waɗannan matsaloli idan aka yi wasa za su ci gaba da hayayyafa, tunda Najeriya ba ta da adadin sojoji masu yawan da za su kawo ƙarshen wannan matsala. Ina ganin a sake ziyartar wannan haɗin gwiwa da shugaba Muhammadu Buhari ya ta hawa jiragen sama yake ta zuwa ƙasashe daban-daban domin haɗa alaƙoƙi da waɗannan ƙasashe don a yaƙi wannan matsalan. Ya kamata wannan alaƙar da aka haɗo ta tun baya ta yi amfani a wannan lokaci da ake tunanin cewa tattalin arzikin Najeriya ya gurgunce, kuma ta hanyar noman nan ne ake sa ran farfaɗo da shi. In ba haka ba za a ci gaba da komawa baya ne, ga tattalin arziki ya yi ƙasa, ga rashin tsaro, ga fatan masu saka jari su zo, ba wanda zai zo, saboda kusan Najeriya ta kulla alaƙar ta ma ta kan iyakoki da sauran waɗannan ƙasashe. To kaga kusan waɗannan abubuwa suke ƙara yawaita mata matsalolin da ake ciki a ƙasa. Akwai buƙatar a yi hayan sojoji koma daga ina ne domin kawo ƙarshen wannan matsala.
Dr. Harande, an gamsu cewa hayan sojojin zai zama alheri ganin irin ƙoƙarin da aka yi shekaru 6 ba tare da an ga takamaimai canji mai kwari ba? Kamar farkon shigowar Buhari, shekara ta farko an yi ganin nasarar yaƙi da ta'addancin nan, amma daga shekara 5 zuwa yanzu ana ganin ta'adin da ɓarnar ya ƙazanta fiye da abin da aka samu lokacin Goodluck Jonathan na mulkin Najeriya.
To ai ba komai yasa aka samu wannan nasara ba a lokacin. A lokacin shi Muhammadu Buhari ya shigo ne da tunanin cewar ƙasar ce a ransa, kuma a wannan lokacin yana tunanin cewar duk wani wanda ya zo zai kawo mishi cikas a al'amuran siyasa ko a al'amuran mulkin ƙasar shi ba zai ɗauka daga gare shi ba. To daga baya sai abin ya zo ya canza. Me yasa ya canza? An samu 'yansu waɗanda suke a kusa da shi suka zo suka kanannaɗe shi, suka nuna mishi cewa to fa kai in ka ce wannan tsarin zaka ɗauko to babu inda zaka je. Wannan ya sa Muhammadu Buhari ya dinga sakkowa, ya zama cewar ma tunanin shi na ƙasar gabaki ɗaya a inda da ya yi tunanin cewar lokacin da ya mulkin soja ga yanda ya yi ya bambanta da yanda yake da tunani a mulkin farar hula.
To amma ai in kana mulkin farar hula zai bambanta da soja, domin farar hula akwai tsare-tsare da dokoki na kundin tsarin mulki da sai an bi shi kafin ka samu biyan buƙatar abin da ka tsara ko?
Hakkun haka yake. To amma kada ka manta shi kuma farar hula, mulki na farar hula inda ya fi na soja shine za a samo mutane ƙwararru waɗanda za a zauna, waɗanda suka san aiki, suka san abin da ya dace, suka san abin da ake nema, a zauna da su, a tattauna da su, a fito da hanyoyi wanda an rasa shi a wannan tsari da ake ciki na farar hula ta mulkin Muhammadu Buhari, wanda idan ko akwai su tun yaushe ake kira cewar hafsoshin nan a cire su a kawo inda suke da kwarewa, ba a kawo ba. Ai kuwa abin da ake nema shine kwalliya ta biya kuɗin sabulu. In lallai kuwa idan har ya zama na cewar su an kasa samar da abubuwa da ya kamata ga su jami'an tsaron ƙasar nan su yi aiki yadda ya kamata, to lallai kuwa akwai buƙatar a je a ɗauko sojojin haya waɗanda ba a riga an ɓata zuciyarsu ba, ba a riga an saba musu da harka ta rashawa da cin hanci da wani abu, su zo su ba da gudunmawarsu, wanda ina mai tabbatar maka da cewar babu makawa idan za a kawo su za su zo su yi. Ai mun ga zahiri kwana nawa ne ɗan ƙasar Amurka guda ɗaya aka shigo da shi ƙasar nan Najeriya, amma aka yi amfani da na'urorin kimiyya da fasaha na zamani aka je aka zaƙulo shi aka kuma fita da shi a ƙasar Amurka ta yi. In har Amurka za ta iya yin wannan abu, Malam Umar, babu shakka za a iya ɗauko sojojin haya su zo su canza ragamar tsaro a cikin ƙasar nan.
Shirin Idon Mikiya ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu duba rawar da cin hanci da rashawa ta taka wurin durƙusar da sha'anin gabatar da tsaro a cikin Najeriya, yayin da kuma aka taso waɗanda ake ganin ba sa ba da haɗin kai wurin irin wannan zambar Domin a kau da su daga kujerunsu. Sai a dakace mu.
Ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta.
Matasa, kada daɗin sharewar gizo, daɗin rawa ta ingiza mu, mu ƙona rumbu, a bar mu da garin toka, tsammanin burin sigar kudu, ya sa mai fatali da alewar ɗinya. Matashi ɗan arewa, masu ruruta wannan wutar fitinar suna da ajanda, da cewar sai ka yi bore ka samu buhun shinkafa, tun kana ganin fasa rumbun gwamnati daidai ne, har ka tsinci kanka kana fasa rumbun attajirin yankin ku. Daga jami'in tsaro ya zo don ya maka shinge, sai kake kallon sa a matsayin abokin gabarka. Shekara sama da 10 ake kashe naka a arewa maso gabar, yamma maso gabar, a sati, a karɓi kuɗin fansa, a kashe, ba a sai shinkafa da kaza an ce yi zanga-zanga ba, sai yanzu a ƙaryar banza ake so ka ƙona rumbun gado. So ake da kanka sai ka ƙona komai a yankinka, ka koma gwaguyar gwiwarka, sai ka ji ajandar raba ƙasa ta fito. Mu tsaye da wannan zanga-zanga da wannan ta'annati da kanmu. Arewa nan ita ce guntun gatarinmu, ya fi sari ka bamu.
Ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Tuma da shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farinwata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Malam Nasiru, matsalar cin hanci da rashawa da ta shafi kusan kowane ɓangare na Najeriya an ganta karara ta fi tasiri a ɓangaren tsaro. Kuma ana ganin kan waɗansu jajirtattun jami'an tsaron in ba su ba da haɗin kai a irin wannan cin hanci da rashawa ba, kamar ana ta so su a gaba a nemi yin kulle-kulle. Alal misali, Yusuf Magaji Bichi, wanda shine shugaban DSS ta Najeriya, bayan duka abubuwan da aka yi na baiwa shugaba Buhari haɗin kai wurin yaƙi da ta'addanci da gabatar da bayanan sirri da bincike-bincike, na ga ana ta hido rahotanni da ke nuna cewa an taso su a gaba da shi da jarar gwamnati, ana neman a cire su a canza su, a daidai lokacin da jami'an sojin da a zahiri aka ga kasawar su ba a ma karkata a koma wannan hanyar. Shin wanda ke wannan kisisi da ko kutungila a fadar gwamnati, wani mataki shugaba Buhari ya kamata ya ɗauka a kansu domin ya tabbatar ba a raba shi da mutanen da suka rage na kirki wanda suke aiki tare da shi ba?
Da farko dai sai ka duba yadda aka kawo Yusuf Magaji Bichi ya zama darakta janar na SSS ba tare da sanin yawa-yawan mutanen da suke tare da shugaban kasa ba. Shine wani naɗi da ya yi bai ma shawara da mutanen nan da suke hana ruwa gudu a fadar shugaban kasa ba. Na biyu, bai wa su wato gurin mataimakin shugaban kasa mutanen su ma ba su ji daɗin wannan abun ba, musamman irin abubuwan da ya ta faruwa yadda ya ba da rahotanni kafin su faru na abubuwa kutun gwila da kisisina da ake ta shiryawa a kudancin ƙasar nan, musamman a kudu maso yamma, wadda su suka fi kowa cin gajiyar gwamnatin nan, amma a nan ake shirya maƙarƙashiya da kisisina. Kuma SSS ta gano wannan ta kuma fargar da mutanen Najeriya cewa akwai wani abu na zuwa, kuma abin ya zo. Saboda haka kaga wannan mutum ya nuna ƙwarewarsa. Sannan mutum ne da babu sashe a cikin aikin hukumar SSS da ba a kai shi ya yi aiki ba. Saboda haka yana hawa kujerar ya san abin da ake a ko'ina, ya gudanar da ayyukan ba tare da ya tsaya ya koyi yadda ake yi ba, tunda ya zauna a kusan kowane sashe. Sai shi kansa Monguno. Monguno, idan ka kula lokacin da Dasuki yake mai baiwa shawara ga shugaban ƙasa, kusan duk kuɗaɗen da ake harkar makaman nan da abubuwa ai a ofishin nan ake sa su. Kuma da Monguno ya zo sai aka janye. Dalili shine tun farko da aka yi, in ka dubi abubuwan da suka faru a hukumar nan ta NIA, akwai shi ambasada Dauda wanda shi ne ya riƙe gurin, kuma abin da ya sa ya bari har ma aka ce daga baya an kore shi, akwai zargi wanda ya rubuta ya aika wa majalisar ƙasa cewa Baba Gana Kingibe ya ce sai an bashi dala miliyan 2, kuma tare suke da shi kansa wanda yanzu shine darakta janar na NIA, wato Ahmed Rufai Abubakar. Shi Ahmed Rufai Abubakar shine sakataren Baba Gana Kingibe. Su ne kamar yadda ambasada Dauda ya faɗa a cikin koken da ya kai majalisar ƙasa cewa sun fa matsa masa lamba, an sa masa wuta lalle lalle sai ya buɗe vault ɗin na an ɗebo waɗannan kuɗi an ba su.
To ire-iren waɗannan abubuwan shi da ya ƙi bayarwa kaga inda ya tafi. Shi kuma Baba Gana Monguno, saboda an san mutum ne wanda yake da tsantseni, ya tsaya ba zai yadda a yi wani amfani da shi ba, shi isa aka ƙi a riƙa kai kuɗi ma ofishinsa. Yanzu haka maganan nan da ake yi, na tabbata kuɗin da ya kamata a bashi ba a bashi a ofishin nan. Domin me? Domin ba za a kashe mu raba kamar yadda ake zargi ana yi ba, da ake yi da su waɗannan shugabannin sojoji na ƙasa, na ruwa da na sama, wanda aka kasa canja su yanzu ba.
El Faruk, bayanai da suka fito daga waɗansu kafofin watsa labarai na yanar gizo suna zargin cewa Yusuf Magaji Bichi na DSS ya wasu canje-canje da bai yi ma waɗansu daɗi ba a ofishin. Amma na ga jim kaɗan bayan da aka yi wannan, an yi wata tawaga ta duk tsofaffin shugabannin wato hukuma ta DSS sun ziyarci ofishinsa, su wurin takwas, suka ba shi goyon baya, suka jajirce, suka yaba irin yadda ya gudanar da aiki da hukumar, da gyaran da ya da sauye-sauye da canjin da ya kawo da ka'idojin aiki da ake bi, ba kama kare da aka saba gani ana yi a hukumar ba a shekarun baya. Wannan tawagar da ta ziyarce shi da kuma ayyuka da ake gani a zahiri ana yi a hukumance na bin ka'idoji na dokokin da ta kafa hukumar ta DSS, shin bai zama hujja da za a ƙara ba da goyon baya ba sai tsinuwa da waɗansu 'yan tsiraru waɗanda ke adawa da shi suke yi domin su kawar da hankalin shugabancin da yake yi, a haɗa baki da waɗansu na fadar gwamnati a ce za a kawo canje-canje a gurin, a cire shi daga aikin shi?
To, bayan cancanta da shi Yusuf Magaji Bichi yake da shi na zaman shi shugaban wannan hukuma da ƙwarewa da yake da ita na aiki a fannoni daban-daban da aka sani, wadda kusan hakan ya sanya shugaba Muhammadu Buhari ya kawo shi domin ya canji Lawal Daura, wadda aka samu ƙorafe-ƙorafe da zarge-zarge na cin hanci da rashin iya gudanar da aiki da wato bawa waɗanda ake kira kabal dama su yi yadda suke so da wannan hukuma. In baka manta ba, a wancan lokaci ne aka diran alƙalai, aka far musu a zargin da ake musu na cin hanci da rashawa, aka kuma kwaso kuɗaɗe da dama daga wurarensu duka a wancan lokaci ne, wadda kuma ana zargin su waɗannan waɗanda ba su son a yi musu su ke so su yi kuma su ke sa a yi, suka ingiza wancan wuta aka gudanar da waɗancan abubuwa. To Yusuf Bichi yana da ƙwarewa kuma yana walwala da jama'an shi da jami'an shi wajen gudanar da aikinsu yadda ya kamata, baya ga biyan su alawus alawus ɗinsa akai-akai. Sannan kuma idan baka manta ba, akwai rahotanni biyu zuwa uku da Yusuf Bichi a ƙarƙashinsa hukumar tsaron farar kaya ta fitar, wadda suna da mahimmancin gaske. Mun sha magana akan rashin haɗin kai da haɗaka tsakanin jami'an tsaro, wadda irin wannan rashin haɗin kan ne yake sa dole in ya tattara waɗannan rahotanni ya bayyana wa jama'a domin su kansu su ɗauki matakin kare kai ko matakin gujewa faruwan al'amari. Saboda idan ya ɗauka ya kai wa sauran jami'ai da suke gudanar da tsaro, ba za su yi aiki da shi yadda ya kamata ba saboda wannan rashin haɗin kan. Kafin a yi zaɓen 2019 an bayyana akwai masu shirin hargitsa ƙasa, kuma an ga abin da ya faru. Kafin a bayan an yi zaɓen ma aka bayyana cewa akwai masu shirin wato kawo juyin juyi hali, kuma an gani tun daga jihar Lagos har zuwa birnin tarayya Abuja, an ga abin da ya faru. Haka a wannan shekarar. To kaga wannan hukuma tana gudanar da aikin ta yadda ya kamata. Wasu ne dai da ake kira dai waɗanda suke juya akalan gwamnati har yanzu suke son a yadda suke so. To da ba su samu ba a wannan karo, shi yasa suke son shi shugaba Muhammadu Buhari ya sake biye musu. Kusan dama biye musun ake yi. Idan ka lura da duk wanda aka kawo ya shugabanci hukumomi a baya, za ka lura cewa Buhari bai da wata alaƙa ta kudda tsakanin shi da waɗannan mutane da aka naɗa, sai dai da su waɗancan mutane da ake zargin su ne suka zama 'yan gaba-gaba a gwamnati, wadda kuma tsiraru ne waɗanda ba su kai ɗaya daga cikin kason yawan 'yan Najeriya miliyan 200 ba. To dole shugaba Muhammadu Buhari ya gane cewa yanzu fa mulkin shi ba maganan hawa ake ba, gangara ake yi, saboda a cikin shekaru 8 ana dosan na shida. Nan ko aka kai na shida an shiga gangan zaɓe, an shiga maganar kamfe, duk kowa zai fara fitowa ya fara nuna ra'ayin shi. Ba za a ga wani armashin tafiyar da gwamnati ba, ba za a ga armashin gudanar da wasu aikace-aikace ba, sai armashin nuna waye cancanta ya mulki Najeriya a shekara ta 2023. A don haka ya yi tankaɗe da rairaya a kan waɗanda su ba makami ne gare su ba, amma sun fi masu makami ƙarfin gwiwa da kuma ƙwarin faɗa aji.
Dr. Harande, matsala ce dai ta cin hanci da rashawa. Ana ganin sukar da ake wa shugaba Buhari akan ganin gazawarsa a wurin ɓangaren yaƙi da cin hanci da rashawa, musamman ƙyale wanda ke kusa-kusa da shi suna hana gwamnatin motsi saboda burinsu na cin hanci da rashawa.
Ana ganin bambance-bambance ko wato kawar da waɗansu da ake yi ko ake ƙoƙari a yi a yanzu, waɗannan ne da ba sa ba da haɗin kai a yi kashe mu raba, a yi cin hanci da rashawa da dukiyoyin al'umma, musamman a fannin tsaro inda nan ne ake wandaka ba tare da lalle an gane ba sai an yi cikakken bincike. Akwai wani abu da shugaba Buhari zai yi ya tabbatar cewa jajirtattun mutane da ke aiki da shi a yanzu a ɓangaren tsaro, waɗanda suka ƙi ba da haɗin kai a ci hanci da rashawa, an tabbatar da an kare su daga kutun gwilar da waɗannan 'yan tsiraru suke neman su domin a cire su daga kujerunsu?
Ai wannan shi ne ma abu na farko da ya kamata a ce shi Muhammadu Buhari ya fara mai da hankalin shi a kai. Ya ga cewar waɗannan su wane ne waɗanda aka tabbatar da cewar suna ayyukansu tsakani da Allah. Su wane ne waɗanda aka tabbatar da cewar duk yadda suke gudanar da ayyukansu babu maganar alfarma a ciki, babu maganar cewar wa na sani, magana ce ta aikin ƙasa, magana ce ta kishin ƙasa. Su ne ya kamata ya fara haska fitilar shi ta hango mishi su wane ne waɗannan. Idan aka duba za a ga a tarihi ya nuna ai tun daga inda aka kafa wannan gwamnatin ta Muhammadu Buhari zuwa yanzu, kusan ana iya cewa shi wannan Yusuf Bichi yana ɗaya daga cikin waɗanda ake ganin cewar su ne jajirtattu, sai waɗansu tsiraru kuma daga ciki. Amma mene sai ka tarar kuma duk waɗanda suka zama da cewar su suna ƙoƙari ne su yi rawa daidai da yanda kiɗan yake kaɗawa da su wa'innan na kusa da shi shugaban ƙasa, wa'inda ake ganin su ne shafaffu da mai, ake ganin su ne ba su taɓuwa. To za ka ga cewar ana haska fitila ne akan su wa'ancan wa'inda suke su ne mutane na ƙwarai, don a ga cewar an yi waje da su. Ba kuma komi ya kawo haka ba illa irin rashin tsawatawa da kuma irin rashin nuna cewar na san abin da nake yi. Tunda Muhammadu Buhari nan ya ce kullum yana sauraron kafafen yaɗa labarai na ƙasashen waje da na cikin gida. Muhammadu Buhari nan ya ce yana karanta jaridu. Muhammadu Buhari nan ya ce yana kallon waɗansu tashoshin cikin gida. To yana so ya tabbatar ma al'ummar Najeriya cewar duk waɗannan kafafe da yake kallo yake saurara har yau bai ji ana faɗan gaskiya ba ne, har yau bai ji al'ummar Najeriya suna fito da waɗansu abubuwa da suke a ɓoye ba ne. Shi ne yake so ya gaya ma al'umma kenan. To kaga in haka ne ko ashe maganar da yake cewa yana saurare yana kallo duk ma bata umfanar da shi ba kenan, tunda har ya gaza ɗaukan mataki da ya dace domin ganin cewar ya kawo ainihin me ake cewa ainihin tsari wanda yake nagartacce a cikin yanda yake gudanar da gwamnatin shi da kuma mutanen da suke cikin gwamnatin shi.
Malam Nasiru, an daɗe ana kira ga Buhari kusan shekara ɗaya da ta gabata cewa ya duba a cikin gwamnatinsa waɗanda ke da hannu ko badakala a maganar cin hanci da rashawa a yi waje da su, kuma a yi wannan ya zama darasi cewa gwamnatin ta canza, ta warware, ta samu kanta, ba za ta zauna da masu ɓata sunan gwamnati a cikinta ba. Kana ganin shugaba Buhari, gani yadda aka ƙyaƙƙyale waɗansu abubuwa suna ta faruwa, za a wayi gari ya yi amfani ko da rahotannin sirri na cikin gida na gwamnatance wanda ake tattaro masa ya gano su waye ke wandaka da dukiyoyin gwamnati, musamman ɓangarorin tsaro, da ma ɗauki mataki a kansu ta yadda ci gaban Najeriya zai ƙara inganta, domin ana ganin ba wai talauci ne na duniya da ya shahi Najeriya ke duk kusa da ƙasa ba, a'a, cin hanci ne da rashawa da yawa ƙasar katutu?
To, wato abubuwan da fa suke ta faruwa mun sha faɗa a nan. Waɗannan mutanen da suke kewaye da shugaban ƙasa sai fa abin da suke so shugaban ƙasa ya gani zai gani. Kuma wannan abin da ka faɗa a shimfiɗar tambayar nan da kai mun, ai abubuwa ne da su ba za su so a yi su ba. Domin me? Domin zargin da ake cewa suna amfana daga wannan abincin hanci da rashawa da ake yi da waɗannan manya-manyan sojoji. To in ku suna amfana, ya za a su ɗauka su daɓa a cikin ruwan cikinsu? Wannan shine abin da ya kamata shugaba Buhari ya tabbatar da cewa ya farka daga baccin da yake, ya gane cewa akwai wasu mutane a gindinsa waɗanda idan ba ya cire su ba ya canja su, an kawo mutane waɗanda za su iya tafiyar da abubuwan Najeriya, to sai wata ran ya yi fargar jaji bayan ya bar mulkin nan zai ga irin ta'adin da aka yi, zai ta kuka da hawaye wiwi saboda irin abubuwan da aka yi, badakalar da aka yi, ba a taɓa yin irin wannan badakalar ba kamar yadda mutane suke zargi. Kuma ai an ce da makaman nan ma da aka ce a riƙa siyowa ya jajje ƙasashe kamar yadda muka faɗa a farkon shirin nan. Ƙasashen nan da ya je ya yi ma'amala da shugabannin ƙasashen nan, Cewa za a riƙa siyan makamai gwamnati zuwa gwamnati. To amma bayan ya dawo, saboda waɗannan mutanen sun san idan gwamnati zuwa gwamnati za a yi, babu yadda za a yi su samu wani abu. Saboda haka suka ci gaba da tura kuɗaɗen nan wurin waɗannan shugabannin sojoji. Su kuma suka riƙa kwantawa, ana zargin suna rarraba tare da su. Shi isa wannan yaƙin baya ci gaba a filayen daga da ake yi. Duk abin da ya fito, idan har ba za a samu makaman da za a yi yaƙi ba, kuma kaga abubuwan da suke faruwa kullum muna faɗa, yaƙi kamun ya yi nasara sai kana da fire power. Yawanci za ka ga wa'annan 'yan ta'adda sun fi makamai masu ƙarfi fiye da na sojoji. To koya za a ce za a yi yaƙi su yi nasara? Ɗungushe ake yi, ba a so yaƙin ya ƙare saboda a ci gaba da karɓar waɗannan kuɗaɗe da ake karɓa, ko kuma yake faruwa? To wannan shi ne kamata shugaba Buhari ya hattara, ya hattara, ya zo ya duba yadda za a wannan abubuwan da suke faruwa, musamman wannan da abin da ya faru yanzu ya zama ishara a gare shi.
El Faruk, matsalar cin hanci da rashawa dai, musamman kamar da Malam Nafi yake magana wurin sau makamai, mun ga a wa'yancan wasiƙun da mai ba shugaban ƙasa shawara Jihar Monguno ya rubuta, ya koka cewar tsarin da shugaba Buhari ya ga 'yan Najeriya zai yi, kuma ya zagaye ƙasashen duniya, ya yarjejeniya da shugabannin ƙasashen duniya na sayar wa Najeriya makamai masu inganci da kuma rangwame tsakanin gwamnati da gwamnati, babu jami'an tsaro da ke yin wannan. Hasali ma ana zargin sojojin nan suke ba da kwangiloli. Ana cewa kuma aikin kwangila ba na soja ba ne, na ma'aikatar kula da sha'anin tsaro ce. Shi idan duka haɗa waɗannan, akwai hujja a 'yan Najeriya su ci gaba da zargin cewa cin hanci da rashawa ne ya yi katutu a ɓangaren tsaro na Najeriya, shi yasa makaman ma sojoji ko 'yan sanda ba su samun isassu domin irin badakala da wanda da ake da kuɗaɗen jama'a ko?
To kusan waɗannan magana da kai, babu wani abin da za a ce ba haka yake ba. Magana ce wacce dama kusan dama gwamnatoci daban-daban har zuwa wannan da ke ikirarin kawo sauyi ta fuskar tsaro, tattalin arziki da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa. Waɗannan ajandodi uku har yau wa yau babu wanda zaka ce an kai rabi abin da aka ma yi tunanin samu, sakamakon duka an saba dukkanin waɗannan alƙawura da aka yi. Ta fannin tsaro an bayyana cewa za a yi alaƙa ta ƙasa da ƙasa, kuma kamar yadda muke shaidawa, shugaba Muhammadu Buhari ya je ƙasashe sama da 30 kusan a ma shekara ɗaya, wadda kusan baya ga matsalar Boko Haram akwai matsala ta yaƙi da cin hanci da rashawa da ya je ya kulle yarjejeniyoyi da ƙasashen duniya masu ƙarfin tattalin arziki. Waɗansu an kulle yarjejeniya ne da su ta fuskar sayan makamai gwamnati da gwamnati, wasu jirage ne, wasu motoci ne, tankokin yaƙi, wasu ma ƙasashe kamar irin su Afghanistan sun ma ba da tallafin ma irin nasu jiragen yaƙin domin taimakawa Najeriya na Super Tucano, wadda da an sani Amurka ma ta kawo motoci mai silke domin Najeriya ta yaƙi waɗannan matsaloli na ƙungiyar Boko Haram. To amma sai ka yi bincike ina ne gizon ke saƙa. Waɗanda ke jan ragamar wato gudanar da aikin sun fi son a ba su su yi da kansu. Me ya kawo haka? Sakamakon daɗewa a wannan kujera da yin komai kuma ba a musu komai, yasa suke gani ai suna da ƙarfin da za su yi duk abin da suke so. Dole ne su ne za su je su kulle wancan yarjejeniyoyi da waɗannan ƙasashe. Shi shugaba Muhammadu Buhari da ya kullo waɗancan yarjejeniyoyi, ina aka kwana? An cika alƙawuransu ko me ake ciki da su? Sannan kuma karikitan da aka kawo a ina aka ɓoye su da ba a fitowa da su ana yakan waɗannan matsaloli? To nan ne ake zargin an mallake waɗannan abubuwa, sai dai a je a gina wato ɗakunan sojoji na murna da farin ciki a ce an ba da wani lambar girmamawa, da gina jami'o'i na cewa an samar da shi na jami'an soji ne. To matsalar cin hanci idan ba a yi ƙoƙari an yaƙe ta ba ta fuskar soji, shugaba Buhari da kanshi a tattauna da aka yi da shi yake cewa ya za a yi a cinye kuɗin da ya kai dala biliyan 2 a ɓangaren tsaro a ofishin mai ba da shawara ga shi shugaba Jonathan Samba da suke a wancan lokaci, bayan ga 'yan gudun hijira sama da miliyan 2 suna nan suna neman yadda za su koma gidajensu. To kaga ko wannan karo da shi kanshi wannan ofishin mai ba da shawara ta fuskar tsaro ba a bashi wannan mahimmanci ba da waɗannan kuɗaɗe domin ya aiwatar da waɗannan ko kwangilolin, ko kuma su kansu dakarun tsaron ya zamana suna mubaya'a da wannan ofishin. Ya kamata tun wuri ya sanar da wato inda ake ciki ga 'yan Najeriya, domin in aka ci gaba da zama a haka za a ci gaba da ta samun koma baya ne, cin hancin da ya ce zai yaƙa ta ci gaba da zama, yaƙi da matsalar tsaro ta ci gaba da zama, haka ma tattalin arzikin ya ci gaba da gurguncewa.
Dr. Harande, na ga lokaci na yin halinsa, amma wata magana da Sanata Ali Ndume ya yi inda yake tuba ga Goodluck Ebele Jonathan cewa ya masa mummunan fahimta, ya yi kuskure domin ya yi abubuwa na ƙwarai. Yana ta nuna kamar yana auna gwamnatin Jonathan ne da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, kuma a matsayinsa na kusa-kusa da shugaba Buhari, shi wani bai cewa waɗanda ke da kusanci da shugaban sun fara janye goyon bayansa, suna ganin cewa wai har gwamnatin Jonathan da aka zo aka wulaƙanta aka kore ta hujjanjan, wai ta zo ma ana ganin ana iya kwatanta kimata ko ma ta fi gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari akan yaƙi da ta'addanci da ƙasar ke fuskanta a yanzu.
Ba zan yi mamaki ba, kuma kakkamanta Sanata Ali Ndumen nan da yake wannan magana, ai karkamanta fa cewar na kusa da Muhammadu Buhari ne, kusan su ne gani kashe nan Muhammadu Buhari. Yau zaka ga cewar Sanata Ndumen nan shine ya dawo yana cewar shi yana ganin cewar ya yi ma Goodluck a fahimta wadda take mummuna. Me ya kawo haka? Ai idan ka je ka bincika zaka tarar da cewar shi Sanata Ali Ndume ya fahimci cewar wannan tafiya da ake a wannan gwamnatin ba ta gaskiya ba ce. Menene dalili kuwa? Ai shi mutumin jihar Borno ne. Ya ga abin da jihar shi take fuskanta, ya ga abin da al'ummar shi halin da suke ciki, wanda kuma an gaza yin wani abu wanda ya kamata a ce an yi, wanda shi ai ya san da cewar ya zauna da shugaba Goodluck a wancan lokacin, ba ɗaya ba ba biyu ba, sun tattauna a game da issue, a game da matsaloli wanda suka shafi tsaro. Amma a yanzu kana tunanin shi Sanata Ali Ndume, duk da cewar shi ke wakiltar al'ummar wannan yankin, yana da hurumin ya zauna da Muhammadu Buhari ya ba Muhammadu Buhari shawara akan abubuwan da suka dace? Bai da wannan. Shi kanshi zai iya fahimtar cewar ai wannan gwamnatin ba da gaske take ba. Shi yasa yake ganin cewar ai kuwa ya yi kuskure a baya. Menene kuskuren da ya yi? Da ya dinga kallon gwamnatin Goodluck ta yi wasu abubuwa wanda sai da ya zo yanzu yana ganin cewar wannan gwamnatin tasa ce, jam'iyyarsa ce, tare suka yi gwagwarmayar nan, amma kuma yau gashi yau gabaki ɗaya an samu gazawa a cikin yadda ake gudanar da al'amura na ita wannan gwamnati. Kuma kada ka manta, ni na sha faɗi ba ɗaya ba biyu ba, na faɗa ba ɗaya ba biyu ba, kuma ina nan akan magana ta. In dai magana ce wadda za a zauna a ainihin auna wannan gwamnatin ta Muhammadu Buhari, to ina mai tabbatar maka da cewa gwamnatin nan ba a shirye take ta yaƙi wannan ta'addanci a ƙasar nan ba, kuma babu makawa abu ɗaya da yafi daidai yafi zama a alaga wannan gwamnati shine Muhammadu Buhari ya aje wannan mulki ya koma Daura ya zauna a ba mu wanda za su iya su jara gaman mulkin ƙasar nan.
Ban Nasiru, in ka auna gwamnatin Jonathan da Buhari, musamman sanda Jonathan ya sauka da Buhari ya shigo, shin an taɓa tsammanin za a wayi gari a zo lokacin da za a ma kwatanta gwamnatocin biyu a ce ma wai ana ganin wace ce tafi tasiri ko tafi aiki ko ta fi yin wani haɓasa a kan sha'anin tsaro a cikin Najeriya?
Wato an yi amfani da mutane da yawa, an yi propaganda da ta fice mizani. 'Yan Izala, kamar yadda muka faɗa kwanan baya, Reverend Mbaka, Pantami wanda yanzu yake minista, zuwa yana ta koke-koke a lokacin. Wannan irin abubuwan da suka yi shine tirsasa 'yan Najeriya suka bar gaskiya suka hau ƙarya. Don da an fito da tsantsar abin da wannan gwamnati take so ta yi, ai na ɗaya ba a gama program ɗinta ba, ba a san me za ta yi ba, kawai abubuwa abubuwa uku kawai ta ce za ta yi.
A ta faɗi magana yaƙi cin hanci da rashawa, samar da aikin yi, bunƙasa tattalin arziki da sauransu.
To amma ai ba a faɗaɗa ba, ba a buɗa ba, ta ya za a yi? Kuma kaga tunda ba a buɗa ba, ba a zo da wannan jadawalin yadda za a yi abubuwan ba. Kowanne ya kamata a ce akwai sashe-sashe da aka bi na yadda za a gudanar da shi har a kai ga gaci. To ba a yi wannan ba.
Eh, amma dai a lokacin da aka kada Jonathan, mutane da yawa sun yarda cewa bai cancanci ya ci gaba da mulkin Najeriya ba, domin matsalolin da ake ganin cewa suna ci gaba da ci ma Najeriya tuwo a ƙwarya, kuma babu alamar cewa in ma an sake ba shi wata dama zai iya gyarawa. Don haka tilas ne ta sai ma shugaba Buhari ya zo.
To amma yanzu me ya faru bayan shugaba Buhari ya zo? Shi ne nake gaya ma, duk wannan propaganda ce duk ta jawo irin waɗannan abubuwan suka faru. 'Yan Najeriya suka rara'a a kan wannan, tunda su duk an gaya musu ƙarya ɗauka suke yi, musamman mutanen Arewa. Yau shi yasa Arewa take cikin abin da take ciki yau. Ana nan ana karkashe mutanen Arewa kamar kiyashi, ba wanda zai iya cewa komai. Kowa ya yi shiru.
Ana cewa komai, ana kuma magana ana tur da Allah dare ko?
Tur da Allah wadare ne zai yi? Dan me ba za a je a kai ɗauki ba? Can da aka yi End SARS a Lagos, me ba a yi ba?
Kuma kullum aka zo har mitin aka tara, ba a taɓa tara irin wannan mitin ɗin da sarakunan gargajiya da 'yan siyasa da gwamnoni da sauransu suka hallara a Kaduna na Arewa. Kawai don an yi wani abu a Ikko, ba wai ba su ma magana Arewa ba a lokacin, ba su magana 'yan Arewa da aka ciwo mutunci, aka wulaƙanta su, wasu aka karkashe su a kudancin Najeriya ba. Saboda wannan abun kawai sun tsaya ana ta yaban shugaba Buhari, kuma ba su gaya masa gaskiya ba. Kamata ya a lokacin su fito su gaya shugaba Buhari gaskiya cewa shugaban ƙasa, abubuwan da ake a ƙasar nan fa ba haka ba ne. In an zo ana gaya ma ƙarerai, ka daina ɗaukan waɗannan ƙarerai, ga zahirin abin da yake faruwa. Illa alabashi in su ma cire su za a yi kamar yadda aka cire wasu sarakunan, a cire su.
Masu kallo sauran mu, lokaci ya da za mu dasa aya 20 na Idon Mikiya. A madadin Malam Nasu Zaharuddin da Umar El Faruk Ahmad da kuma Dr. Aliyu Harande, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Gobe idan Allah ya kai mu da safe, shirin Karin Kumallo za a ga shirin Idon Mikiya kamar da aka saba, ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8. Yanzu ko masu sha'awar kallon ku sauran mu, idan aka je yanar gizo aka rubuta www.farinwatatv.ng za a ga wannan shirin. A sashen YouTube kuma idan aka rubuta Idon Mikiya za a ga wannan shirin da waɗansu irin sana baya da muka gabatar. Mu huta lafiya.